Arise, O compatriots, Nigeria's call obey, to serve our fatherland with love and strength and faith. The labor of our heroes past shall never be in vain. To serve with heart and mind, one nation bound in freedom, peace and unity. Yau take ranar 'yancin ƙasa ta Najeriya, wanda an samu 'yancin ne a ranar 1 ga watan Oktoba 1960. Yau ya kama shekara 62 da samun 'yancin kai. Yanzu zan sada ku da wakiliyarmu Nafisa Mustapha Kawo don jin ra'ayoyin 'yan Najeriya, musamman a ɓangaren lafiya, wani rawa ƙasata ta taka. Nafisa, gare ki.
To kai, an gaishe ki. Amma kin san lokacin fa da kina karanta national anthem ɗin nan, sai kika tuno mu lokacin da muna primary school, in an zo assembly ɗin nan sai kiga an tsaya kyam ana karanto national anthem. To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, gani a cikin asibitin Murtala Muhammad, inda za mu ji ra'ayoyin mutane dangane da murnar 'yancin kai da ake samu, Najeriya na da shekara 62, don mu ji wani irin ci gaba aka samu a ɓangaren lafiya ko kuma akasin haka. Sai ku biyo mu don ganin yadda za mu kasance da mutanen Najeriya ƙasata.
Akwai ci gaba. Ci gaban da aka samu wata ɓangare ɗaya zan iya fasalta ma shi. A harkar likitanci, an ka compare a shekarun baya, za a ga cewar ba a samun likitoci kamar a yanzu. Yanzu za a ga yara yara ne ƙanana wanda za a ga sun yi aikin, sun je sun yi karatun likitoci, wanda saɓanin da babu.
Lafiya yana samun tasgaro, yana samun ci gaba, amma a yanzu a ina ɓangaren lafiya take ciki, to a gaskiya muna da buƙatar ɗauki da kuma hoɓɓasa na ɓangaren lafiya.
To masu kallon mu, rahoto kenan a ɓangaren lafiya. Kun ji yadda abubuwan suke kasancewa. Masu iya magana dai na cewa lafiya uwar jiki, in ba ke sai ku ƙara samu. To Hajiya studio, wadda ba ma son rana ta taɓa ta, gare ki.
To Nafisa, yanzu ni zan ƙarasa miki ko masu kallon mu. Wannan haka yake, da fatan ba za ki nukusani ba domin kawo mana rahoto akan ilimi, wanda shi ma babban jigo ne.
To ga mu dai a makaranta Polytechnic domin mu ji a ɓangaren ilimi wane ci gaba aka samu daga wancan lokacin zuwa yanzu da Najeriya take bikin cikar ta shekara 62 da samun yancin kai. Kun san fa ilimi yana da matuƙar mahimmanci. Dole shi ma ba za mu bar shi a baya ba, sai mun taɓo mun ji ra'ayoyin mutane dangane da shin wayya abin yake ne a ɓangaren ilimi ne, ina aka kwana. Sai ku biyo ni.
An samu ci gaba ta yadda mutane yanzu kusan kowa yana yin ilimi yadda ya kamata, kuma an samu koma baya akan sha'anin harkar ilimi saboda babu material sosai da ake gudanar da su wajen amfani da ilimin.
To sai dai mu ce alhamdulillah, amma gaskiya ba wani maganan ci gaba ta fannin ilimi a Najeriya in banda ci ma baya. Duba da yanzu har yanzu ASUU suna strike, ɗalibai suna zaune a gida na kusan tsawon wata 7 zuwa 8. Sannan kuma mu ɗin kanmu mun ma nan ASUP kenan mun yi na sati 2, baya ga nan muka koma, sannan muka ci gaba da karatu. Kaga an samu tawaya na karatu kenan a wannan fannin na jami'o'i kenan, tunda har yanzu suna zaune a gida, kaga ba wani maganar ci gaba na ilimi.
To masu kallon mu, rahoton namu kenan ɓangaren ilimi, inda muka ji ra'ayoyi mabambanta mutane. Fatan da muke dai Allah ya ci gaba da ɗaukaka ƙasa ta Najeriya. Kairat, gare ki.
Amin Nafisat, yayin da ake kai kawo tsakanin gwamnati da ASUU, wanda mun san wannan babban ƙalubale ne, sai dai mu fatan Allah ya daidaita tsakaninsu. To masu kallon mu, zan ƙara sada ku da wakiliyar tamu domin kawo muku rahoto a ɓangaren kasuwanci. Nafisa, gare ki.
To Hajiya Kairat da masu kallon mu, kamar yadda kuke gani ga mu a cikin kasuwar Dawanau, inda za mu shiga mu ji ra'ayoyikan mutane dangane da irin bambance-bambancen da yake tsakanin wancan shekara da kuma wannan shekara.
Gaskiya alhamdulillahi an samu ci gaba, ci gaba kuma wanda gaskiya ba za mu iya faɗarsa gaba ɗaya ba, illa dai wani abu daga ciki. Ko kai kanka da ka shigo daga shi 'yan shekaru baya zuwa yau, tunda kai ma ma'abucin shigowa wannan kasuwa ne, za ka tabbatar cewa eh, lallai an samu ci gaba. Za ga harkokin kasuwanci sun bunƙasa, an samu ci gaba da yawa, yawan mutane sun samu ayyukan yi, gaskiya alhamdulillah.
Ta gaskiya an samu ci gaba kala-kala.
Saboda a kullum abubuwa ana yin model ɗinsu, ma'ana ana zamanantar da su, sakamakon cewa a da ba hakan ba ne yake faruwa. To kaga wannan za mu ce an samu ci gaba na kasuwanci, saboda yanzu misali da a da mun sani cewa duk wanda zai zo kasuwa ko mu da za mu je kasuwa, mutum zai zo da kuɗi ne a hannunsa. To amma yanzu kaga zamani wannan abin ya kawo mana cewa ko mutum a tura cash ko wa irin transfer dai da sauransu a waya. Kaga wannan ma abu ne na ci gaba a harkar kasuwancin mu. Yauwa, wannan shine.
To masu kallon mu, kun ji yadda rahoton na kasuwanci ya kasance a nan cikin kasuwar Dawanau. Kun ga irin bambance-bambancen da aka samu a wancan lokacin da kuma wannan lokaci. Hajiya Kairat, idan kin shirya, ga ki ga masu kallon mu.
To Nafisa, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan tsadar abincin. A madadin shugaba da ma'aikatan kamfanin Quick Action Media, muna taya Najeriya murnar samun 'yancin kai. Kairat Rabi'u Garo, Quick Action TV.